Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na karatun littafin Hausa, wanda a yau insha Allah za mu fara muku sabon littafi ne mai suna Mahaɗin Rayuwata. Littafin Mahaɗin Rayuwata littafi ne na marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Sai ku kasance tare da ni Ummu Affan domin jin abin da wannan shahararren littafin ya ƙunsa. Littafin Mahaɗin Rayuwata, babi na farko. Tafiya take a natse, sanye take cikin yunifom ɗin Islamiyya mai ruwan cincin bale, wato faful. Tana rungume da Ƙur'ani mai girma da sauran littattafan addini. Kanta a ƙasa take tafiya kamar bata damu da kallon kowa ba. Daga nan ta zaka gane tsatsiyar yarinya ce mai hankali da tarbiyya. A shekaru ba za ta haura 15 ba. Daidai kwanar gidansu ta ji ana kiran sunanta. Cak ta tsaya ba tare da ta juya ba, domin ta yi matuƙar mamakin jin kiran sunan nata da aka yi, kuma muryar namiji. Dole ta yi mamaki mana, saboda ko a layinsu ba duka mutane suka san sunanta ba, kasancewar bata cika magana ba, babu ruwanta da kowa, ba don girman kai ko rashin ɗa'a ba, kawai dai babu ruwanta da shiga abin da babu ruwanta ne. Matasan 'yan mata daidai da ita suna mata kallon mai girman kai, kuma gashi ita ba 'yar kowa ba, sun sha sanar da ita hakan, har cewa suka yi ko don ta ga tana da kyau ne shi yasa take haka, amma ita ba haka bane. Amma ita ba haka bane, kawai dai ba ta son yawan surutu ne da magana, haka Allah ya yi ta. Ya ƙaraso tare da shan gabanta, a hankali ta ɗago fuskarta domin tun da ya ƙaraso kanta yake a ƙasa, gabanta ne ya buga da ƙarfi, shi kuwa kafe ta da idanuwansa yana aika mata da wani murmushi. Karo biyu kenan wannan saurayin yana tare ta a hanya. Farko ta dawo boko ne ya tare ta, wancan karon ma sunanta ya kira. Anya wannan mutumin ba aljani ba ne? Ta tambaya a zuciyarta. Bata sani ba maganar zuciya ta fito fili, sai ji ta yi ya ce, ko ɗaya, ni ma mutum ne kamar ke Amira. Ƙasa ta yi da kanta, idanuwanta suka yi raurau alamar kuka. Ta ce, don Allah ka yi haƙuri, Magrib ta kusa, kar a ji ni shiru a gida. Ok, mu je in raka ki, ya faɗa tare da yin gaba. Ba ta da yadda za ta yi, dole ta bi bayansa. Tsayawa yi suka jera suna tafiya tare, ita kuwa duk ta takure don ba sabawa ta yi ba, sai surutu yake faman yi mata, bata tanka mata ba har suka isa ƙofar gida. Juyawa ta yi za ta wuce gida, ya ce da sauri, haba Amira, ai kya tsaya bi sallama ko? Kwarjinin da yake mata ne ya sa ta tsayawa, gashi kuma ya yi sa'a ba ta iya gardama ba, san ba ta raina na gaba da ita. Ya ce, baki tambayi sunana ba, kai wannan mutumin ya fiye surutu, ta faɗa a ranta, a fili kuwa cewa ta yi, an fara kiran sallah. Murmushi ya yi, haka ne, bari na wuce kar na rasa jam'i. Bari na wuce kar na Haka ne, bari in wuce kar na rasa jam'i, ni sunana Almansur, sai mun ƙara haɗuwa. Wucewa yi, binsa ta yi da kallo har ya ɓace. Almansur, ta ƙara nana ta suna a zuciyarta, ta ce gashi kyakkyawa fari tas, yanayin jikinsa da ƙirarsa na Indiyawa. Juyawa ta yi ta shiga cikin gidansu da sallama. Anna tsugunna tana alwala ta shigo. Anna sannu da gida, yauwa Amira lafiya naga har an kira sallah yau baki dawo da wuri ba? Bata saba ƙarya ba. Don haka ta rasa me za ta ce, sai kawai ta wuce ɗaki. Cire uniform ɗinta ta yi sannan ta fito domin ɗaura alwala. Bayan sun idar da sallah ne Anna ta dubi Amira ta sake cewa, tambayar ki nake da kika shigo ina kika tsaya, amma kin yi min shiru. Ƙasa Amira ta yi da kai, bai bata iya ƙarya ba domin ba sabo ta bane. Ko da ta yi, Anna sai ta gane cikin rarrau da ido. Na sanar mata da komai akan haɗuwata da Almansur tun da farkon har zuwa yau. Saukar da ajiyar zuciya ta yi tana kallo na, ta ce, ki dai kula sosai Amira, don samarin zamanin nan sai a hankali, ba dukansu ne na ƙwarai ba. Ban ce babu na ƙwaran ba, amma samun na ƙwaran akwai wuya. Har yanzu ke yarinya ƙarama ce da bai gama sanin kanki ba, kin san da akwai wasu a gabanki. Ban so.
Don haka ki bi a hankali, ban ce kar ki saurayi ba, amma ki lura da kyau ki samu nagari mai son ki don Allah, domin duniyar ta lalace. Maganganun Anna sun shige ni sosai, ni kaina ban da burin kula wani saurayi a yanzu, duk kuwa da akwai masu son kula na fuska ce babu. Shi ma wannan na rasa ta ya aka yi ya kula ni, ko da yake ba cewa yi yana so na ba. Jin ana ta da sallar isha'i na samu na sa ya samu ya sa jin ana tada sallar isha'i ya samu miƙewa muka gabatar. Bayan mun idar na yi shafa'i da wuturi. Misalin ƙarfe 8:30 na dare babanmu ya shigo gida kamar kullum, domin sai ya yi sallar isha'i yake shigowa. Ina ji duk mutanen gidan suka fito barandar gidan inda aka saba zama kamar kullum don cin tuwon dare. A hankali na tashi na fita domin dole ne kowa ya fito, sai dai idan mutum ba shi da lafiya baya gidan ko ba shi da lafiya, domin tun ɗazun Anna ta fita. Da sallama na ƙarasa barandar na yi wa mutanen gurin sannu tare da dukawa na gaishe da babanmu. Ya amsa cikin fara'a. Ina jin lokacin da inna ta saki tsaki tare da faɗin, "Munafuka simi muka sau." Inna kishiyar Anna ce, kullum haka take kira na. Ban ko kalli inda take ba, na je na zauna kusa da ƴan uwana. Su ma ina zama dukansu suka ja baya suna hararata. Ban kula su ba, na takure a guri ɗaya domin idan da sabo na saba. Tuwo aka zubo mana a ƙaton faranti aka ce mu ci gaba ɗaya, mu duka muka saka hannu. Kafin da zafin da na ji ne ya sa ni cire hannu don ban son cin abinci da zafi irin haka. Gashi kullum tare ake haɗa mana in dai tuwon dare ne, mu bakwai ake haɗa mawa, dukan su sun girme ni, ni ce ƙaramar su, ƙannen mu ma sai a haɗa musu nasu daban. Kafin na ankara har sun cinye tuwon, ko loma ɗaya ban yi ba saboda zafi. Ina matuƙar mamakin yadda duk zafin tuwo idan aka sa mana haka suke loma. Karima ce ta ce, "Inna, mun cinye don yau inna ke da girki." Ta ce, "A ƙaro muku ne?" Sadiqa ce ta yi saurin cewa, "A'a inna, mun ƙoshi." Lura da ta yi ni ban ci bai sa ta faɗi hakan. Don haka suke mun kullum saboda tsabar mugunta. Anti amaryar babanmu ce ta miƙe tare da kama hannuna ta ce, "Kin ga Amira, zo mu je ki taya ni aiki a ɗakina." Na miƙe na bi bayanta. Yaya ta ce, "Kwa dai ji da munafurcin ku." Ba mu kula ta ba muka yi wucewar mu. Bayan mun shiga na zauna kan kujera, anti kuwa kicin ɗinta da ke cikin falonta ta shiga. Sai ga ta ta fito da kula da plate da cokali ta aje kan ƙaramin stand. Ta aje kan ƙaramin center tebur ɗin da ke tsakiyar falon, sannan ta jawo shi kusa da ni. Ta koma ta ɗauko ruwan leda pure water guda biyu ta dawo ta aje, ita ma ta zauna ta buɗe kular. Jollof ɗin taliya ce ta man gyaɗa, ta ji karas da green beans. Sai ƙamshi ke tashi, gashi da zafinta ta zuba a plate ta ce, "Matsiyatan banza, akan tuwo suke wa mutane rashin mutunci, sai ka ce suna cin ɗawisu." Ta gama zubawa ta ce mu ci. Ban yi gaddama ba domin yunwa nake ji, sannan ni 'yar gidan anti ce, tana so na sosai, gata da kirki. Haka tana kyautata wa Annata. Bayan mun gama ci muka sha ruwa muka bige da hira. Daga baya na je na wa Anna, sai da safe na zo ɗakinta na kwanta. Dama idan ba girkinta ba ne nan nake kwana. Wace ce Amira? Malam Sa'adu Kabiru shine cikakken sunan mahaifinmu, haifaffen garin Kaduna a unguwar Sanusi aka haife sa. Mahaifinsu Malam Kabiru ya daɗe da rasuwa, sai dai mahaifiyarsu Baba Kulwa tana nan da ranta. Sana'ar Malam Sa'adu ita ce babban shago ne gare su a kasuwar Kawo da yake sayar da kayan masarufi na hatsi dangin su shinkafa, masara, gero, alkama da dai duk sauransu. Ba laifi yana samun ciniki domin sosai aka san shi. Su uku ne a gurin iyayensu, babbar su Momi Sakina shine na biyu, sannan ƙaninsa Lawal. Momi Sakina tana aure Abuja, wani attajiri mai arziki take aure domin babba ne, ɗan siyasa ne mai riƙe da madafan ikon ministan Abuja. Yaranta huɗu, biyu maza biyu mata. Shi ma Baba Lawal yana da mata da yaransa biyu. A nan gidan muke tare da su. Matan babana huɗu ne domin shi mutum ne mai son tara mata.
Matarsa ta farko Hadiza ita ce uwar gida wacce muke kira da yaya. Ba ta da kirki ko kaɗan, masifaffiyar mace ce ga yawan bin bokaye da malamai. Yaranta bakwai, Kabiru da ake kira Abba shine babba duka gidanmu, sai Sani da Salis, sannan ƙaramin su Ɗahiru, sai matan Sadiya, Karima, sai ƙaramar su autarsu kuma Mariya. Dukansu sun girme ni. Matarsa ta biyu ita ce Anna ta, wato mahaifiyata, sunanta Zainabu, ita kuwa Fulanin Katsina ce kyakkyawa. Babana na ƙaunar Anna ta matuƙa domin mace ce mai ladabi da biyayya ga haƙuri. Irin so da ƙaunar da yake nuna mata ne yasa yaya ta shiga ta fita domin ta raba wannan soyayya. Sam ta tsani Anna. Mu uku Anna ta haifa, yayanmu Bashir shi ne babba, sai yayata Maryam, ni ce ƙarama a ɗakin mu. Kasancewar sunan kakata aka sami Hauwa'u yasa ake kira na Amira. Babanmu yana matuƙar ƙaunata kasancewar sunan babarsa gare ni. Ni da yayana Abba mu ne 'yan lele, duk abin da muke so yake mana. Idan an yi magana ya ce mu ɗin iyayensa ne. Hakan ya sake lura wutar ƙiyayyata a zuciyar 'yan gidanmu. Komai ya gani sai ya saya min. Ni kaɗai ce a gidanmu nake makarantar kuɗi, sauran duk ta gwamnati suke zuwa. Wannan abu yana saka su baƙin ciki. Uwani ce matarsa ta uku wacce muke kira Inna, ita ma ba ta da kirki, ta fi kowa tsanata a cikin gidan. Ita yaranta biyar duk mata, Sadiqa ce babba, sannan ƙannenta Kubra, Asiya, sai Fati da ƙaramarsa Amina. Sadiqa ta fi uwarta makirci, ba ni da abokin faɗa wacce ta fi ta, kuma ta girme ni. Salamatu ce amarya, wato anti, ba a fi wata 5 da aurenta ba, yarinya ce domin bata wuce sa'ar yaya Abba ba. Yarinyar abokinsa ce ya aura, ba wai son sa take ba, dole mahaifinta ya mata. Ba laifi tana da kyawu ga wayewa da ilimi domin sai da ta yi digiri aka mata aure. Yanzu haka ma tana aiki ne a wani kamfani, shi yasa babu ruwanta da kowa na gidan, Anna ce kawai take wa magana. Dan sosai suke shiri, tana bata girma sosai, jinin su ya haɗu da na Amira. Tana son ta sosai, hakan yasa su ma 'yan gidan tsanar anti, domin yaya da inna kansa haɗe yake. Ɓangaren anti ya bambanta da na kowa don ita babban falo ne da ɗakunan barci biyu da kicin da toilet duk a falon, saɓanin sauran ukun matan duk ɗaki ɗaya da uwar ɗaki ne, sai kicin da toilet duk a waje guda ɗaya suke amfani da shi. Anti abin da ta yi niyyar yi shi take domin tana da goyon bayan babanmu. Don kun san amarya kuma yarinya duk ita ce ƙarama a cikin su, gashi ko haihuwa ba ta yi ba. Sam baya adalci domin mu za mu karya da koko ne, ita kuwa ti da biredi da su madara Milo da sauransu. Wurinta za ka ga taliya, indomi da su nama, kifi, amma cikin gida ba a cin hakan don ma antin na hana sa da abin da zai yi a kanta ya fi haka. Shi yasa ni wani lokacin gurinta nake cin abinci domin girmanta, domin girkinta daban take sosai take yi sosai, take take wasu iyaye da inna birki idan suna iskancin su, domin ita ce ta gaban goshi yanzu. Komai ta ce baba ya shi yake yi, bata kuma wani asiri. Babu wani asiri kuma da take masa, kawai duk tsantsar son da yake mata ne, ko don ya ganta kamar yarinya ne akan sauran oho. Rahana kuwa ita ce matar Baba Lawal, ita ma ba laifi suna shiri sosai da Anna. Yaranta Hafsat ce sa'ata kuma ƙawata, sai ƙanwarta Murja. Gidanmu ba za a ce ana zaman lafiya ba domin kowa abin da ya yi niyya shi yake yi. Haka yaran gidan babu haɗin kai, kowa kallon kansa yake yi a sama. An tsani yaran ɗakinmu, musamman ma ni da ake kallon babanmu ya fi ƙaunata kaf gidan. Ba sai an faɗa ba, ni kaina na san babanmu yana so na, yana matuƙar ji da ni. A fili yake nuna min ƙauna, gashi sosai nake kama da shi, da ka kalle ni ka san mahaifina ne saboda kamar da muke da shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.